Bismillahirrahmanirrahim. Triplets, babi na 38. Kuma zaka ga idan abu kaɗan ya faru zai birkice, jikinsa ya fara kyarma. Baka ganin ko magana muka yi sometimes zaka ga jikinsa ya fara kyarma kamar mai tsoron amo? Shiru Musharraf ya ɗanyi kafin ya ce, "To me yasa ba ku hana shi wine ɗin ba? We already stopped him since before now. Kuma yana shan drugs, by the God grace ya kusa samun lafiya ya koma kamar da." Addu'a sosai Musharraf ya masa, James yana amsa da amin. Sannan James ya sauko da kwanon ya je ya zubar a toilet. Ya dawo ya gyara Musharraf zama ta yadda zai ji daɗin yin sallarsa. A wannan yanayin Michael ya shigo ya same su. Ɗaura fuska yayi kafin ya ce, "Who is this, James?" Ya yi magana yana kallon Musharraf. "He's my uncle, my friend also." James ya bashi amsa, yayin da Musharraf kuma ya tada kabbara ya fara sallah a rigingine. Juyawa Michael ya yi ya nufi hanyar fita yana faɗin, "Lion want to see us in his room now." Kallon Musharraf James ya ce, "Uncle, I'm coming." Kasancewar Musharraf yana sallah bai amsa wa James ɗin ba. Shi ma James bai damu Musharraf ya amsa masa ba saboda ya san idan ana sallah ba a magana. Ya san haka a wajen friend ɗinsa. A tare suka jera shi da Michael zuwa part ɗin Romeo. Bakinsa ɗauke da excuse suka shiga bedroom ɗin Romeo. Yana tsaye ya ba wa ƙofar shigowa baya, ya goya hannunsa a saman ƙirjinsa. Tunda suka ga haka suka gane ba lafiya ba, don haka jiki ba ƙwari suka zauna a bakin katafaren bed ɗin Romeo. Shiru Romeo ya musu, su ma shiru suka zauna almost 30 minutes kafin Romeo ya juya a hankali. Fuskar na tasa kamar hadari. Daradaran idonsa sun sauya launi zuwa ja, lallausan leɓɓansa har wani ƙyalli suke kamar ya sa lip balm saboda ya ɗan ciza su kafin ya juyo. Ganin shi a haka ba ƙaramin razana su James ya yi ba. Nan take suka sha jinin jikinsu. Rai a matuƙar ɓaci. First time da Romeo ya fara ɗaga murya yi magana, cikin zafin rai ya ce, "I thought you folks are responsible. I was wrong. Your stupidity has jumped from our uncle to our dad now. I must punish you. Dad doesn't deserve what you did to him. Remember when he worked hard to support us. Now it's our turn to make him happy and strengthen our bond with him. Follow me." Yana kai ƙarshen magana ya nufi hanyar fita daga bedroom ɗin. Dukansu sun fahimci kuskurensu na haɗawa da dad da suka yi. Tun ma Romeo bai fara ba su horo ba, tabbas suna son daddyn su, amma ba su san me yasa suke ɗaukan dad ɗin kamar su Uncle Harry ba. Ganin Romeo ya fice ne kuma baya son African time yasa suka miƙe da sauri suka bi bayansa. Kai tsaye wajen wannan fili na dawakan suka nufa. Romeo ya san babban kuskure ne ya ba wa Michael wannan hukunci saboda ciwonsa, to amma ba shi da zaɓi, dole ya hukunta su. Saboda gobe kada su ƙara yi wa daddy abin da suka masa. Sun yi babban kuskure kuma sun san dad bai da lafiya, amma haka suka rufe ido suka haɗe da su Uncle Harry suka masa wannan tsiya. Ya zama dole su karɓi hukunci dan gaba. Zama saman ɗaya daga cikin manya-manyan kujeru masu numfashi da ke wajen Romeo ya yi, sannan ya ba da umarni da a fito masa da dawakansa don su yi tsere da Michael da James. Abin da ba su taɓa kwatantawa ba yau za su yi. Haka kuwa aka yi, suka fara tsere da wa'annan manya-manyan dawakan masu jini a jika da ji da lafiya da ƙarfi. Sai dai abin mamaki, dawakan sun kasa wuce James. Shi kan Michael tun ba a yi nisa ba suka wuce sa. James ne ya sha fama da su har zuwa ƙarshen wajen, kuma suka dawo dawakan ba su wuce sa ba. Kuka da Romeo bai yi mamaki ba, ya danganta hakan da cewa dan jininsa ne yasa dawakan ba su wuce James ba. Shi kuma Michael saboda laluransa yasa suka wuce sa, su bai wani damu ba. Ɗaukar su yayi suka tafi mataki na biyu, shi dai Michael har kuka ya fara yi wa Romeo dan ba zai iya jurewa ba. Ba shi da lafiya, ba shi da ƙwarin jure hakan, amma haka dole ya jure suka shiga mataki na biyu. Manya-manyan ƙarafuna Romeo ya sanya su ɗaga masu bala'in nauyi, haka ya sanya jibga-jibgan sojojinsa suka ɗaura musu wa'innan manyan ƙarafuna a kansu da kuma hannayensu. Sannan Romeo ya sanya su su yi tsayuwar sojoji. Idan suka yi kuskuren sakin ƙarfe ɗaya, to fa a ƙafarsu zai faɗa musu, sai ya musu daga-daga da ƙafa saboda nauyinsa da girmansa, sai ya fashe musu ƙafa tsaf. Haka suka haƙura suka riƙe ƙarfen nan da iya ƙarfinsu na ƙarshe. Gashi Romeo ya ce tsayuwar one hour za su yi a wajen. Tuni Michael ya fara kuka wiwi kamar ƙaramin yaro har da majina. Ya saki ɗan ƙaramin bakin nan nasa yana zubar da yawu, ga majina ga hawaye. Gwanin ban tausayi. Shi kuwa James sai haɗa zufa yake amma bai yi kuka ba, kasancewar ya samu ire-iren wannan horo daga wajen ogansa. Romeo ganin kukan Michael na neman ɗaga masa hankali ne, yasa ya ɗauko Bluetooth ya sanya a kunnensa, ya maida kansa kan screen ɗin wayarsa, ya daina kallon su. Shi kuwa Michael sai kuka yake ya kasa shiru. Gaba ɗaya tausayin Michael ya hana James samun nutsuwa. Ji yake kamar ya sanya sojojin da ke kewaye da su suna gadin su nan su amsa ƙarafunan Michael su ƙara masa, su bar Michael ya koma ya zauna ya huta, sai dai kuma bai isa ya yi hakan ba kasancewar Romeo ne ke ba su horon da kansa. Ba su fi 30 minutes da fara tsayuwar ba jikin Michael ya fara kyarma. Ya kasa tsayawa waje guda. Kankace me ya fara tangal-tangal. Gashi kuma idan ya faɗi ƙasa ƙarafunan nan suka danne sa sai dai wani ba shi ba dan mutuwa zai yi. Romeo kuwa ya sanya Bluetooth a kunnensa, hankalinsa na kan waya. Bai san me ke faruwa ba. Su kuwa sojojin ba su isa su yi wani abu ba idan ba Romeo ne ya ba su izini ba. Ko da kuwa Faɗuwa Michael zai yi, ba su isa su tare sa ba, sai dai in Romeo ya ba su izini. Tafiya gaba ɗaya Michael yayi zai zube ƙasa kamar wani walƙiya, haka Romeo ya miƙe ya taro sa, yayin da wa'innan jibga-jibgan sojojin suka amsa ƙarafunan hannunsa a sukwane. Runguma Michael Romeo yayi, da ƙyar da ƙyar Michael ke numfashi. Nan take jikinsa yayi ɗau zafi over kamar wuta, sai kirma jikinsa ke yi kamar ba lafiya ba. Da hannu Romeo ya yi wa sojojin nuni da su karɓi ƙarafunan hannun James kar ya faɗi shi ma. A sukwane suka karɓa wa James ɗin. Da Romeo ya yi niyyar idan suka gama part 2 za su wuce part 3, dan yana son ya hora su da kyau, sai dai kuma ina, hakan ba zai yi ba saboda Michael. Chuck ya ɗauki Michael saman kafaɗarsa suka wuce cikin gida. Da ƙyar James ke jan ƙafa ya bi bayan su, sai fama haɗa zufa yake, ya ji wuya sosai. Saman katafaren bed ɗinsa ya kwantar da Michael ya fara duba sa, yana mai jin ba daɗi a ransa. James kuma bedroom nasa ya wuce don ya je ya yi wanka ya huta. Nigeria. A ɓangaren Hajiya da Jeli kuwa, Hajiya dai ta ga ikon Allah iya ganin idonta, don kuwa duk inda ta je sai Jeli ta bi ta, ta ƙi yarda ta zauna ita kaɗai. Har toilet idan Hajiya ta shiga sai Jeli ta bi ta. Hajiya na son ta yi wanka amma ba hali, don kuwa Jeli dai ta ƙi yarda ta zauna ita kaɗai. Ko abinci Jeli ba ta ci da hannunta, sai dai a bata a baki. Daga ƙarshe dai Hajiya da ta ga ba za ta iya da Jeli ba, sai ta kira ɗanta Nawid da kuma mijinta a waya don su zo ko za su san yadda za su yi da Jeli. Ko da Nawid ya zo sai cewa yi zai zane ta da bulala. Don fa Jeli ta ce ba a haife sa ba, don kuwa tsayawa ta yi ta riƙe ƙugu ta ce wallahi in dai ya dake ta sai ta rama. Har ya zaro belt zai fara zane ta, Hajiya ta dakatar da shi ta hanyar ce masa, "Haba Nawid, baka ga bata da lafiya ba ne? Dan Allah ka bi ta a hankali, ka san yadda nake son yarinyar nan kuwa? Ka san yadda nake son ya mace kuwa? Kai kaɗai gare ni, ina burin samun ya mace, Allah bai yi ba sai yanzu Allah ya bani, ka ce kuma zaka takura mata? A'a, ni na kira ka ne kawai don ka zo ka taya ni lallaɓa ta ta zauna na yi wanka." Zaro ido Nawid yayi ya ce, "Haba Ummi, ni da nake cewa idan ta samu sauƙi miƙa ta wa hukuma za mu yi don su nemo iyayenta." Girgiza kai Hajiya ta tana faɗin, "Tab, lalle Nawid, ai wannan yarinyar marainiya ce, don kuwa kaga akan titi take yawo na buge ta, kuma wallahi ko da ma ba marainiya ba ce dole iyayenta su bani ita, dan ina son ta ba zan iya rabuwa da ita ba. Kana ga yarinya yar Indiya ce wani? Tab, Ni ai har na hango aurenka da ita." Kasancewar Nawid ya san halin umminsa da bala'in son 'ya'ya mata, hakan yasa ya yi shiru kawai ya zuba mata ido, tana ta fama lallaɓa Jeli kamar wata 'yar baby, har da ce mata, "My baby, ki zauna ko idan na fito wanka zan goya ki mu je mu yi wasa." Mamaki Nawid yake, lallai Jeli ta haukata masa uwa lokaci guda. Girgiza kai kawai ya fice daga ɗaki, haushi kamar ya shaƙe Jeli. Haka Hajiya ta rinka lallaɓa Jeli har Abun Nawid ya dawo. Suka haɗu sai lallaɓa Jeli suke, dan shi ma Abu Jeli ta tafi da shi. Lokaci guda ya ji ƙaunar yarinyar a ransa, sai dai shi ƙauna na daban yake mata. Da ƙyar Jeli ta yarda da aminci suka zauna tare da Abu a cikin bedroom ɗin. Hajiya ta wuce toilet da sauri don ta je ta yi wanka. Sai kallon Jeli Abu yake, ya kasa cire idonsa daga kallonta. Ita kuwa sai faman turo baki take, ita kaɗai tana ƙunƙuni. Sai wani cool murmushi Abu ke sakewa yana kallon face ɗinta. Dan turo wannan ɗan bakin nata da take ba ƙaramin tafiya da shi take ba, ji yake kamar ya jawo ta jikinsa. Haka Hajiya ta fito ta same su. Hajiya na fitowa Jeli ta miƙe ta rungume ta tana faɗin, "Ke baki ga wannan mutumin ba, sai kallo na yake yana min dariya." Ko kaɗan Hajiya bata damu ba, don ta san shi ma Abu yana bala'in ƙaunar 'ya'ya mata. Da haka sai ta ce, "Sunana Ummi ba ke ba, shi kuma sunansa Abu, babanki ne, kin ji ko? Idan ya kalle ki ya miki dariya ke ma ki masa, zai ji daɗi, dan yana son farin cikin 'yarsa." 'Yar dariya Jeli ta yi ta ce, "To," sannan ta saki Hajiya ta koma kusa da Abu ta zauna tana murmushi. A ɓangaren shi kuma Abu, gabansa sai dukan uku uku yake lokacin da Jeli ke faɗa a Hajiya yana kallonta. Ya san halin Hajiya da bala'in kishi, za ta iya fara ruwan bala'i. Sai dai ƙaunar da take wa 'ya'ya mata yasa bata kawo komai a ranta ba, kuma a tunaninta Jeli ba ta da lafiya, duk wani abin da za ta faɗa kawai shirme ne. Tab, akwai fa cakwakiya gidan su Nawid, dan da alama shi dai Abu ya faɗa. Mu je zuwa. Ɗaukan kayan ta Hajiya ta yi ta koma cikin toilet don shiryawa, saboda su Jeli suna ɗakin. Shiryawa ta yi tsaf cikin wata ɗan ƙarerriyar shadda milk color ɗinkin doguwar riga, ta sha aiki daga sama har ƙasa. Bayan ta gama shiri ne ta fito, ta riƙo hannun Jeli suka wuce falo. Miƙewa Abu ya biyo bayan su. Saman sofa suka zauna, Hajiya ta fara ƙoƙarin koya wa Jeli wasu abubuwan, irin su yadda ake gaida mutum da kuma matsayinsu a wajenta na iyayenta, sai kuma yadda za ta rinƙa zama da mutane, da yadda za ta yi wanka da kanta da sauransu. Ba wani abin da Jeli ke ɗauka. Hajiya ke zancenta kawai. Shi dai Abu da ya ga abin nasu ba na ƙarewa ba ne, sai ya miƙe ya musu sallama ya wuce ofis ɗinsa. Dama Hajiya ta kira shi ta sa shi ya dawo. Sai faman surutu Hajiya take wai tana yi wa Jeli bayanai akan yadda za ta zauna a gidan. Ko word ɗaya bai shiga kunnen Jeli ba, bare kuma kanta. A wannan hali wata budurwa ta fito daga ɗaya daga cikin part ɗin da ke cikin falon. Kallo ɗaya zaka wa yarinyar ka sai 'yar duniya ce ta buga a jarida.
Dan wasu shegu riga da wando ne a jikinta sun matse ta. Duk wani halitta da ke jikinta ya bayyana. Ta zuba attachment a kai kamar wata dodanniya, ga wani uban glass da ta makala a idonta kamar wata roka da glass. Abin ba kyan gani, wai an yi kwalliya. Kai tsaye hanyar fita daga falon yarinyar ta nufa, ko sannu bata ce wa Hajiya ba, kamar ma bata san da zamanta a wajen ba. Kwatsam idonta ya soka akan Jeli da ke zaune sai faman turo baki take. A hankali matashiyar budurwar ta soke glass ɗin fuskarta, ta ɗan kalli Jeli from head to toe na 'yan wasu mintoci kafin nan ta mai da glass ɗin ta fice daga falon. Tana tafiya tana juyawa tana kallon Jeli, tana wani lashe baki kamar tsohuwar mayya. Ganin yarinyar ya sa Hajiya ta ƙara jawa Jeli kunni akan babu ruwanta da 'yan gidan nan don ba su da mutunci, a cewar Hajiya. Sai dai abin da Hajiya bata sani ba shine Jeli fa ba ta jin ma me take faɗi, hankalinta na kan TV da ke kunne, sai faman turo baki take. Daular mutuwa. Sanyin safiya ne ya ratsa ta, kasancewar lokacin hunturu ya fara shiga. A hankali ta waro daradaran idanta masu ɗauke da barci. A razane ta miƙe zaune ganin kyakkyawar face ɗin matashin nan, wato Duna, da ya canza halittarsa zuwa kyakkyawa. Da sauri ta miƙe zaune tare da ja baya tana zaro ido. Murmushi yayi kafin ya ce, "Fine girl, kin cika tsoro." Yar waiwaigawa ta yi kamar mai neman wani abu, a hankali ta ce, "Aila, ina kuke?" Dan matsowa kusa da ita yayi yana faɗin, "Suna ɗakin baba, ya kamata yanzu ki daina jin tsoro na." Ja da baya Ramsha ta fara yi tana ambato sunan Allah a zuciyarta, a fili kuma ta kasa, don yau ma gaba ɗaya ta tashi cikin wani yanayi. Ta mance da komai na rayuwarta na baya. Yau ji take kamar ba ita ba, jikinta duk a sake. A hankali ta miƙe, jikinta sai kyarma yake. Ta zo ta raba ta gefensa ta wuce da sauri ta yi waje. Shi burge sama take idan tana irin wannan tsoron nata, son ta kuma ƙaruwa yake a ransa. Miƙewa yayi ya bi bayanta, kai tsaye ɗakin baba ta nufa. Sai toshe hanci take, ita da kanta ba ta son shakan warin dattin da ke jikinta saboda yau kwana 5 kenan ba wanka. Nan ta isko su Aila sai hira da baba suke, kusa da Aila ta zauna tana faɗin, "Aila, wai ku ba kwa wanka ne a gidan nan?" Cikin sauri Aila ta ce, "Muna wanka, amma ga wanda yake so." "A ina ake yin wankan?" Aila za ta yi magana baba ya riga ta da cewa, "Misha," da yake shi ma ya bi bakin Aila. Gaba ɗaya gidan sai suka maida mata da suna Misha. "Misha, idan kina magana kina min yanayi da ɗana Nawazuddin, sai dai shi fari ne sosai kuma ba ku kama, amma dai kina min yanayi da shi sosai, musamman idan kika yi murmushi dimple naki ya lotsa, sai na ga kamar Nawazuddin ɗina. Ko yana ina yanzu oho, rabona da shi tun yana level 1 a Ahmadu Bello University Zaria." Shiru Ramsha ta ɗanyi tana jin kamar ta san wannan suna da baba ya kira Nawazuddin. A hankali ta ce, "Ayya baba, kila shi ma yana can yana kewarka." Murmushi kawai baba ya yi har sai da dimple nasa irin nata ya lotsa. Shiru ya yi bai sake magana ba. Dawo da dira idan nata ta yi kan Aila. Ta ce, "A ina zan yi wankan, Aila? Ko dai a wajen da muke fitsarin nan ne?" Duna da ke tsaye a bakin ƙofa ne ya ce, "Mu je na nuna miki." Maƙe kafaɗa ta yi cike da tsoro ta ce, "A'a, ni na fasa wankan ma." Yar dariya yayi na faɗin, "My wife sarkin tsoro, ba wani abin da zai faru, raka ki kawai zan yi na nuna miki na dawo." Za ta yi magana baba ya ce, "Tashi ki je, Misha." Ba dan taso ba ta miƙe cike da jin haushi ta wuce ta yi gaba. Nuna ya bi bayanta, sai turo ɗan ƙaramin bakin nan nata take. Daidai tsakiyar gidan suka hango su Barbushi daga ɗan nesa sun zo ɗaukan wasu yara wayanda aka samu wai yana son private part nasu, idansu da ƙodarsu. Shine za a je a yanka su. Rimsha za ta yi ihu ganin munin su Barbushi ya razana ta. Da saurin Duna ya rufe mata baki. Dan su Barbushi ba su lura da su ba, kuma sun dan wuce su, shi yasa ba su lura da su din ba. Girgiza mata kai Duna yayi ƙasa ƙasa ya ce, "Ki yi shiru, idan ba haka ba za ki bi layi." Shiru ta yi, jikinta yana kyarma. Dan ita bata taɓa kallon su Barbushi tana cikin hayyacinta ba. Wancan karon da ta gansu ba a hayyacinta take ba, kuma ga bala'in yunwa da take ji lokacin. Shi yasa ma ba ta iya ganin su da kyau, duk biyu take gani a wancan lokacin. Su Barbushi na barin wajen, Duna ya kamo hannunta suka nufi hanyar bayi. Cikin sauri ta fuske hannunta tana faɗin, "Ba na so, kar ka sake taɓa ni." Haƙuri ya bata, dan ya manta da cewa ba a taɓa matan musulmai da ba muharramar ka ba, shi yasa ya riƙe mata hannu. Kai tsaye wajen toilet ɗin suka wuce, ya je nuna mata, sannan ya tsaya a bakin ƙofa ta waje wai yana gadin ta. Ita kuwa ta ce wallahi ba za ta yi wanka ba sai ya bar wajen. Shi kuma ya ce ba zai tafi ba sai ya yi gadin matarsa. Da dai ta ga da gaske yake ba zai tafi ba, kuma ai ba ganin ta yake ba tunda yana ta waje. Hakan yasa ta hakura ta kunna famfo, ruwa ya fara zuba. Gashi ba wajen tara ruwan, sai dai ka yi wanka daga famfon kawai. Haka ta cire kayanta babu sabulu bare soso, ruwa kawai ta rinka shekawa jikinta da sunan wanka. Tana gama sheƙa ruwan ta maida kayanta da sauri, ta ɗan leƙo kanta don ta ga ko yana kallonta, sai ta ga akasin haka, domin kuwa baya ya bawa toilet ɗin yana kallon cikin harabar gidan. Da sauri ta fito, ko sannu bata ce masa ba, ta nufi hanyar komawa cikin ɗakin baba. Kamar daga sama ta ji muryarsa yana faɗin, "Me yasa kuke son zuba ruwa a jikinku? Dan na ga Aila ma tana yawan zuwa ta zuba ruwa a jikinta." Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Saboda tsaftar jiki da kuma kiyaye lafiya."
Menene tsafta? Cewar Duna. A natse ta fara yi masa bayani akan tsafta. Tsafta yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da addininmu ya koya mana. Ko ibada za ka yi sai da tsafta, sai ka tsaftace jikinka, domin da ƙyar ta iya kiran sunan Allah, domin Ubangiji mai tsafta ne. To aiki ma mai tsafta yake karɓa. Menene Ubangiji? Ya faɗa yana kallonta. Kasa magana ta yi saboda sun shaƙe mata wuya, ji ta kamar za ta mutu. Nan take ta riƙe wuyar nata da hannunta ɗaya ta fara hawaye. Ganin haka ya sa Duna ya fahimci me ke faruwa, don haka sai ya riƙo hannunta guda ɗaya yana riƙe ta, ta ji kamar an yi ruwa an ɗauke wuyar nata ya sake. Da sauri ta ƙwace hannunta daga nashi ta wuce ɗakin Baba. Zuba mata ido yayi, tana tafiya yana kallon ta cikin so. Sai mamaki yake akan kullum idan ta zo bashi labari akan addinin su sai Queen ta shaƙe ta. Hakan na nuni da addinin ta addini ne mai kyau kenan. Me yasa su Queen ba sa son waɗanda ke da irin addinin su my wife? Dole na binciko dalili. Sai jejjewar kansa tambayoyi yake a cikin zuciyarsa. Yana tsaye ya kasa tafiya. Ita kuwa tana shiga ɗakin Baba ta zauna suka ci gaba da hiransu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.